Ku da fara kasancewa da Martaba FM Online ta cikin shirinku na ku karkaɗe kunnuwanku. Shirin da zai dinga karanto muku littattafan Hausa domin faɗakarwa, nishaɗantarwa, gami da ilmantarwa. Shirin zai dinga zuwa muku akan YouTube na Martaba FM da kuma adireshinmu na intanet martabafm.com, sai kuma shafinmu na Facebook Martaba FM da Instagram, Twitter, Telegram har ma da TikTok. Sunana Firdausi Idris wanda zan gabatar da shirin. A yau shirin namu zai fara da littafinmu mai suna Ummi, wanda Uzairu Shu'aibu ya rubuta, littafin wanda ya ƙunshi faɗakarwa, nishaɗantarwa, ƙalubalen rayuwa, gami da soyayya madararta.
Mafarin lamari. Hakika tun da nake ban taɓa tunanin zan shiga irin wannan matsananciyar rayuwar ba. Dama masu iya magana sun ce baki shine yake yanka wuya, kuma magana zarar bunu ce, idan ta fita to ba yadda za a yi ta koma. Wata ranar Asabar ina kan hanya ta ta dawowa gida daga garin Katsina. A wannan lokacin gaba ɗaya jikina a gajiye yake saboda matsanancin zaman mota, har bacci ya fara ɗauka ta, sai na ji wayata tana ringin. Dubawar da zan yi sai na ga namba amma ba suna. Ko da na ɗaga sai na ji muryar mace. Kai daga jin ta ka san za ta yi masifa, domin ko sallama ban ji ta yi ba, buɗar bakinta sai ta ce, "Haba Ibrahim, wannan wani irin wulaƙanci ne? Tun ɗazu muna zaune muna jiran ka amma shiru, ba zuwa ba aike." Sai na ce, "Baiwar Allah, ki haƙuri, wrong number ne." Ta buɗe baki za ta yi magana kenan sai na yanke wayar. Ko cikakken minti ɗaya ba a yi ba sai ta sake kira na, amma ban ɗaga ba. Sai da ta min kira har sau huɗu ba tare da na ɗaga ba. Kawai ta sake kira na a karo na biyar sai na ɗaga. Abu kamar wasa ji ne ta rufe ni da faɗa kamar wani ɗanta. Da na ga abin ya wuce gona da iri sai na ce, "Haba baiwar Allah, na faɗa miki wrong number ne, amma kin ki daina kira na ko? To bari ki ji, sunana Uzairu ba Ibrahim ba, don haka idan kika sake kira na sai." Ba sai na ƙarasa ba, kawai zaginta na yi. Na fa al'amarin ya bata mamaki. Cikin yanayin mamaki ta ce, "Kai ka san wa ka zaga kuwa?" Raina a ɓace na ce, "Ban sani ba kuma bana buƙatar sani ko ke wace ce, domin ko kaucin bene ce ke ƙarewar kuɗi da mulki. Iya abin da zan iya miki kenan, domin da a kusa da ni kike har marin ki sai na yi." Bayan na yanke wayar sai na ji wani mutum a kusa da ni ya ce, "Haba malam, gaskiya baka kyauta ba, domin bai kamata ka yi gaggawar zaginta ba." Ko da na je faɗan da wannan mutumin ya min, sai na yi nadamar abin da na aikata mata. Ƙoƙarin kira ne domin na bata haƙuri, amma Allah bai sa ta ɗaga wayan ba. Ban sani ba ashe tana can ranta ɓace. Ummi ce ta dawo daga school, sai ta ga mahaifiyarta zaune a falo ta yi tagumi ranta ɓace. Nan take Ummi ta saki jakar makarantar da take hannunta. A tsorace ta isa gabanta, sai ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Don Allah Umma, ko zan iya sanin dalilin da ya haifar miki da wannan damuwa? Domin ko kaɗan ba zan iya jurar ganin ɓacin rai a tattare da ke ba." Sai mahaifiyar tashi ta kalle ta ta ce, "Ummi, wani ne ya min zagin cin mutunci, kuma tabbas wannan zagin ya yi matuƙar ƙona min rai." Cikin yanayin irin na mamaki Ummi ta ce, "Umma, zagi kuma? Amma me ya haɗa ki da shi har ya zage ki?" Sai ta ce, "Na zo kiran Ibrahim ne ɗan gidan kawunki. To ban sani ba, ashe namban da ya bani ba daidai ba ce, hakan ne ya sa wanda na kira ya zage ni." Sai Ummi ta miƙe tsaye tana cewa, "Umma, na ɗau miki alƙawari in dai ina raye kuma wanda ya zage ki ba mutuwa ya ba, to sai na kawo miki shi har nan domin a yanke masa hukuncin da ya dace a gaban idonki." Sai mahaifiyar ta ce, "Amma Ummi, ta wace hanya kike tunanin zai zo?" Sai Ummi ta ce, "Umma, kar ki ji komai, kai abin da nake buƙata daga gare ki ita ce ki bani lambar wayarsa." Bayan Ummi ta karɓi lambar wayata a wajen mahaifiyarta, sai ta shiga ɗaki da ta zauna ta yi shiru tana tunanin ta wace hanya ya kamata ta ɓullo min zuwa can. Sai ta ɗauko wayarta, kai tsaye ta hau Facebook ta yi sacin ɗina da wannan lambar tawa. Aiko tana ganin sunana sai ta yi gaggawar aiko min da saƙon ƙulla abota, wato friend request. Duk bayan mintuna 5 ko 10 sai ta hau online domin ta duba ta gani ko na karɓe ta, amma shiru har misalin ƙarfe 9:30 na dare. Bata ga wata alamar da za ta nuna mata cewar na yi accepting ɗinta ba, wato na karɓe ta a matsayin abokiya.
In taƙaice muku dai, ba ni na hau online ba sai washe gari da misalin ƙarfe 8 na dare. Ko da na duba sai na ga notifications har guda 68, saƙonni guda 35, sai kuma friend request guda 41. Bayan na duba ɓangaren message sai na shiga sashen friend request. Abin mamaki, a cikin mutane 41 mata uku ne kacal na gani, ragowar duka maza ne. Dama masu iya magana sun ce kwaɗayi mabuɗin wahala. A taƙaice dai matan kaɗai na karɓa, ragowar 38 kuma sai na yi deleting ɗinsu, wato na goge su. Ina cikin karanta wani labari mai suna Rai da Buri sai na ga saƙo ya shigo.
A nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu ta cikin shiri na gaba, inda za mu kawo muku ci gaban littafin. A madadin Martaba FM mai yaɗa shirye-shiryenta a intanet, Umar Rabi'u Inuwa ke kula da shirin. Ni Firdausu Idris nake muku fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.